Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa na marubuciya Mrs. J. Moon, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi. Ƙarfe 11:15 Asim da Amila zaune suna yin breakfast. Suka jiyo sautin takun takalmi gami da ƙamshin turaren Amira ya doso. Tsirawa hanyar idanu suka yi, ta bayyana cikin shigar atamfa, ta yi mata kyau sosai. Da alama fita za ta yi, amma ga mamakin su sai suka ga ta nufo dining area. Fridge da ke gefen ta buɗe. Robar yogurt ta ɗauko ta cika kwaf tab da shi, ta maida ragowar ciki. Ta zo za ta wuce ba tare da ta ce cikanku ba. Sai da ta zo dab da su, Amila ta ce da ita, "Good morning, sister." A daƙile ta amsa mata da "Morning." Saman kushin ta zauna ta soma shan yogurt ɗin a hankali. Tsira mata ido Asime yana mai yaba kyawu da diri wanda Allah ya yi mata. Yadda fatar eyes ɗinta ta ɗan kumbura kaɗan, sai ya ga hakan ya ƙara yi mata kyau. Gyara zama Amina ce tana kallon ikon Allah. Ga dariya amma ba damar yin ta. A jikinta ta ji kamar ana kallon ta. Tana wayowa ko idanuwan suka sarƙe da na juna. Tsaki ta ja mai ƙarfi ta dankwarar da kwaf ɗin ƙasa ta kama ƙugunta ta ce, "Kurwa ta kur, aniyar ka tabi ka masomin maita kawai." Rintsa idonsa ya yi, fuskarsa ɗaure ta mau don ya rasa ma me zai ce mata. Dariyar da Amila ke kuntsewa ce ta fito fili. Da sauri Asim ya zuba mata mugun kallo. Ta miƙe da gudu ta bar wurin. Tsaki ya ja dafa da kansa da duka hannayensa yana mai takaicin abin kunyar da zuciyarsa take son janyo mishi rana tsaka. Kuma sharrin da ka kulla min jiya ban yafe maka ba, Allah ya isa, wuta balbal. Maganar ta ce ta ɗauki dodon kunnensa, idanu ya buɗe ya ƙara zuba mata su. Ido cikin ido suke duban juna. Ta gyaɗa kai ta ce, "Yes, ina nufin har baka nemi gafara ta ba da na yafe maka, ina roƙon Allah ya haɗa ka da dukkan musifin da na jero maka tun kafin ka mutu, ka tafi kuma rayuwar barzahu, ka tarar da abokan zamanka masu hali irin naka." Ƙara zara manyan idanuwansa ya cike da mamakin irin tsanar da take yi mishi. Komawa ce ta zauna tana cewa, "In kuma aka sake kallon jikina, wuta balbal, ban yafe ba." Miƙewa ya fice ba tare da ya ce da ita ƙala ba. Murmushi ta yi ta zame ta kwanta tana mai furta, "Ɗan wahala kawai, muskilin ƙarya." Cikin kwanakin da suka biyo baya, Asim ya rasa gane kansa. Don rashin kunyar da Amira za ta yi masa baya kula ta, koda kuwa ya so ɗaukan mataki, zuciyarsa ba ta ba shi haɗin kai. Lamarin da ya dagula masa lissafi kenan. Su Ami kan murna suke ta yi yaransa sun daina faɗa. Ita kan Amira nata gefen tsanarsa tana nan kamar ma sake ninkuwa take yi, barin ma sanda ya kawo sakamakon bincikensa akan barista Akil da ya tabbatar da Sabu cewa barista ɗan giya ne ko mara imani, dan yana aikata zamba akan aikinsa kuma yana safarar kayan maye. A take su Abba suka yanke alakar sa da ɗiyarsu, lamarin da ya jefa masoyan cikin haula'i. Amma da yake ita ɗin mai biyayya ce, sai ta maida komai ba komai ba, duk da ta san sharrin Asim ne kawai ya laƙaba masa dan ganin ya jefa ta cikin baƙin ciki. Kwance take a ɗakinsa ta tsira wa silin idanu, tunda ta tashi yau take jin ta sai a hankali, shi yasa take kula a cikin ɗaki, tai kamar tana bacci. Shigowar Asiya da Amina yasa ta tayi zaune tana kare musu kallo. Hakika sun yi kyau cikin shigar Arabian gown brown color. Kamar ba ta son motsa bakin ta ce, "Kun yi kyau yan uwa." "Godiya muke," suka amsa mata a tare. Komawa ce ta kwanta tana mai cewa, "Ni kam sai na ce sai kun dawo don bana jin ƙwarin jikina." Dafa dafa goshinta suka yi. Asiya ta ji babu zafi. "Kin san Allah sai kin je walimar nan? Kika sani ma ko sakamakon haka miyoda ce? Tun wuri gara ki ware wallahi, ki tashi ki shirya," ta ce da ita. Gyara kwanciya ce tana duban Asiya da ta wani haɗe rai kamar Ammi ko Umma ke bata umarni. "Malama ta shi da arziki ko yanzu in baki mamaki." Ta kuma cewa dariyar da bata shirya mata ba ce ta kwance mata. Ta fara yi ta ja bargon zuwa saman kanta. "Sister Mila, ki yi wa Allah ki tashi. Ki zo mu shirya ta.
Kin ga rashin mutuncin da take so ta yi mana? Kalli yadda ta ƙara jan bargo ta rufe kanta da shi. Kin ga dai ran Asiya zai ɓaci, sai ta kamar dan ba dangin mu ɗaya ba shi yasa kike wannan rashin mutuncin. Yaya bargon ta cikin yamutsa fuska ta ce, "Sista, kada ki kawo wannan magana. Ai yanzu gidanmu da na Sibesti mun zama abu ɗaya." Haka ne kam, yanzu dai shirya mu tafi, kin ga lokaci na ƙurewa. Shiru tai tana kallon fuskar Asiya wacce ta haɗe rai. Ta baki tai ta juya baya. Cikin lallami Amira ta yi nasarar tura ta toilet yin wanka. Tana ganin shigar ta juyo wurin Asiya ta ce, "Kin dai fi kowa sanin cewa Sista Mira zuma ce sai da wuta, amma kike ba ta umarni kamar wata diyarki." Dan tsaki ta za ta ce, "Kin san wallahi Sista Mila, da ba dan kin yi nasarar canja mata ra'ayi ba, da tabbas ɗaukan ta zan yi cak zuwa toilet na yi mata wankan kamar baby, tunda hakan take muradi." Me Mila za ta yi in ba dariya ba? Ta soma har da riƙe ciki. Ita kanta Asiya sai da ta dara. "Wallahi da kin yi gamo kuwa da abin da ke tada mazaje hankali." Amila ta ce hakan cikin dariya. "Me kenan?" Asiya ta jefo mata tambaya tana matsawa gaban miro don gyara fuskarta. Kallon ƙofar toilet ta yi sai ta matsa jikin kunnenta ta yi mata raɗa. Idanu Asiya ta zare dafa da baki, sai kuma suka kyalkyale da dariya har da shewa. "Mahaukatan banza kawai, ko wata gulmar ake kullawa?" Amira ta ce da su lokacin da ta fito. Kallonta suka yi suka gimtse dariyar saboda gudun kada ta botsare. Ta shirya cikin shiga irin ta samu, ita tata black color ce, dan ta ce ba za ta taɓa sanya duk wani abu da ya fito daga hannun Asim ba, saboda shi ya yo musu tsaraba sanda ya dawo daga umara. Su dai ba su ce mata komai ba. Tsaki ta za ta cillawa Amira rara, sa'idinawa a rage ko a samu na zuwa gidan miji. An ƙi a rage ɗin, ta amsa mata cikin hargagi. Ganin za su raba hali, Asiya ta janyo hannun Amira suka fice tana cewa, "Amira diya, muna jiran ki a mota, kin ji?" Biyo bayan su tai tana ci gaba da mita. Suna isa gaban motar, Asiya ta cillawa Amira ki waya, "Ke zaki ja mu fa Hajjaju." "Ban iya ba malamai. Salon na je na yi watsi da mu a saman titi." Dariya ta saka tana mai buɗe ɓangaren driving ɗin. Amira ta zauna gefenta yayin da Amira ta yi mazauni a baya. Gyaran murya Asiya ce ta ce, "Diya Amira, ina roƙonki da ki rage sanya wa zuciyarki damuwa akan datse alakar ku da su Abu da suka yi da barista. In Allah ya so hakan alkhairi ne a gare ki. Mabiyinsa zai fito ba da jimawa ba. Kin ji sista?"
Gaya mata dai sista, ta cire damuwa ta ki kuma wallahi ni gara ma da hakan ta bayyana. Dan sam guy ɗin nan bai mun ba. Nimshe idanuwanta ta fesar da iska. Sisters, wallahi rabuwar mu da barista san ba shine damuwata ba. Yayanku shine matsalata. Me yake yi miki yanzu kuma sista? Duk rashin kunyar da kike masa yanzu baya taba daga kai ya dube ki. Haka je ina jin Amina ba Umma labari wai duk lokacin da kika gan shi sai kin harare shi ko kin kira shi da gidaje ko kuma masomin maita, kuma duk baya kula ki. Haka ya faɗa wa amman? Ba faɗa mata ba, ita ce ta jiyo da kunnanta. Koran nan Abu ya ji alkaba'ira da kika yi ta ja masa har da yi mishi fatan gamuwa da rijiyar kunamai da macizai. Inna lillahi diya, yaushe kika ɓaci haka? Asiya ta ce. Harara ta cilla musu ta kauda kai gefe tana cewa, na tsane sa tsana mara iyaka, don haka a yi min shiru da zancensa ko rayuka su ɓaci yanzun nan. Jinjina kai suka yi tare da binta da addu'a. Da yammaci lis suka baro gidan walimar. Wannan karan Amira ce ke driving, Asiya na gefenta. Amira na baya tana waya da Aliyu saurayinta kuma yayan Asiya. Suna shigowa layin motar Asim na fitowa daga layin. Budurwa ce zaune a gefensa amma da alama ba musulma ba ce. Ya wuce suna ta dariyarsu cike da nishaɗi. Kaɗan ya rage motar bata kubce mata a hannunta ba, ta yi gefen hanya ta yi fakin. Sista Mila ɗan ƙarasa da mu gida, juwa nake gani. Ba musu ta fito ta amsa, ko da suka isa gida har rufewa idanuwanta suke yi. Suna shiga falo ta zube saman kushin tana mai da numfashi. Da kallo suka bi ta, ga abin dariya amma suna tsoron rigimarta. Dafa saitin zuciyarta ta tana jan addu'a. Zuwa can ta tashi zaune ta sauke kallon kan Amila ta dalla mata harara. Ita kam ta kwashe da dariya, Asiya na taya ta. Allah gidan Umma zan tattara kayana in koma ko na huta da munafuncin ku. Jefi fa inda kuka sa ni gaba kuna yi min dariya kamar kun ganni saman bola ina hauka.
Ta ƙarasa zancen kamar za ta yi kuka. Haɗa idanu suka yi suka sake kwashewa da dariya. A fusace ta miƙe ta nufi falon Ammi. Da ƙarfi Asiya ta ce, yi maza ki tafi, ki yi kukanki ke ɗaya ko kya ji daɗi, tunda dai mun gane kukan kishi ne. Jack ta tsaya ta juyo ta nuna ƙirjinta. Ni ce nake kishi? Yi kishi kike yi, dan ga alamun nan ya bayyana a fili. Uwar sharri, sai ki faɗa min kishin uban wa nake yi. A hasale take maganar, kishin ganin yaya Asim da budurwarsa mana. Dan ƙirjinta ya buga, dafa goshinta ta yi, amai ta ji ya soma taso mata, ta danne bakinta, ta buɗe a hankali cikin rawar murya ta ce, ni Juwairiya, na rasa abin da zan yi wa kishi sai wancan bagidajen mai siffar fatalwa? Kai co, tur da wannan ballaga zanzancen naki mara madafa balle madogara. Kuma wallahi ke ƙara danganta ni da waccan tantirin, Allah kaɗai zai raba mu. Taraf Amina ta amshe, sai ta ƙara da ai gaskiya ta faɗa, kina so kina wani kaiwa kasuwa don munafunci irin naki. Kawai malama ki fito fili kawai ki faɗa, mu 'yan kamfen ne za mu taya ki. A guje ta kwasa zuwa kamfan suka rufa mata baya cike da firgici. Amai ta kwararawa ta baki da hanci, jikinta sai rawa yake yi. Ta kai kimanin minti 4 tana yi sannan ya tsagaita. Ruwa sabe miƙo mata ta wanke baki. Sadiq ya bata towel ta goge bakinta da take ta haɗa zufa. A hankali ta miƙe ta kama hannun yaran zuwa falo ba tare da ta amsa sannan da su Asiya ke ta jera mata ba. A falo ta kuma zama, idanuwanta sun canja kala. Zama suka yi a gefenta cikin sanyin jiki ta dube su. Murya a shaƙe ta ce, Allah ya saka min wahalar da kuka jefa ni ciki, ina cikin zaman zamana. Sorry Mira, wasa fa muke yi miki amma ba za mu sake ba. Kanku ake ji, ni dai Allah ya saka mu akan danganta da wancan wahalallen da kuka yi. Shiru suka yi suna kallon ta cike da mamaki sanar da take yi wa ɗan uwan nata. Saf ne da Sadiq suka kama hannunta cikin maraicewa suka ce, Anti Mira ki yafe musu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana son masu yawan haƙuri da yafiya. Jim ta yi sannan ta ce, kun ci albarkacin yaran nan, na yafe muku. Ta miƙo musu hannu suka kama gami da rungume juna suka sanya dariya dukkansu. Sautin tafi suka juya bayansu, suka juya a tare. Abdul ne da Ammi tsaye da sauri Asiya ta ruga ɗakin sa Amira, wai kunyar surukanta take ji. Bayan ta Abdul ya bi ba ko kunya. Sanin da dawowa suka yi wa Ammi, tana amsa amma hankalinta na kan Amira. Ganin haka sai Amira ta yi hanzarin faɗawa jikinta tana cewa, Amina ina son ki fiye da komai a duniya. Shafo gadon bayanta ta cike da jin daɗi ta ce, wanda nake miki ya fi ƙarfin baki ya misalta mamana. Wasu wasa maganar sa Asiya ya kasa ɓacewa Amira a cikin ranta. Sai ganin Asim take yi da budurwar nan a cikin idanuwanta ya tsaya mata a rai. Siririn tsaki ta ja tare da tashi zaune. Agogo ta duba ta ga ƙarshe 9:15 ne na dare. Ta san lokacin barin safalan Abu bai yi ba. Durowa ce ta zura dogon hijabi a saman kayan baccinta da take sanye da shi. Babu kowa a falon, dama ta san hakan zai kasance. Ta ƙofar kicin ta bi ta fito ta bayan ɗakinsa, a hankali ta tura ƙofar ɗakin ta ji ta a buɗe. Hamdala ta a ranta. Cikin sanda ta isa bedroom ɗinsa. Ba ɓata lokaci ta ɗauko condom a cikin bedroom na side drawer ɗin shi. Ni ne maganin ka tunda baka tsoron Allah. Tunda baka tsoron Allah, ai yanzu ka ji tsoron ɓacin ran iyayenka. Dan tarko zan ɗana maka kowa zai gane halin shedancin da kake yi. Wataƙila ka nutsu ka bar saɓon mahaliccinka. Ta ƙyalƙyale da dariya sai kuma ta kame baki tana waige-waige. Fitowa ta da sauri ta kama do za ta murɗa ta tsinkaye muryarsa. Zo in baki abin da kike yi wa kishi. Kin ga kenan ba sai kin wahalar da haɗa da mahaifana ba. Balle su yi fushi da ni su ce za su aura min ki. Yana maganar ne yana tunkaro ta, jikinsa babu kayan kirki sai singileti da boxer. Gwamnan ɗin ne ya faɗi jikinta ya soma rawa dan bar taɓa ganin namiji a haka ba. Fuskar dogon hijabin nata ya cillar gefe, ta ƙwalla ihu ta ja da baya tana karkata bani yaya. Cikin gargaɗi take nuna shi. Mari ya falla mata ya bal da ita ta faɗi ƙasa. Ya nuna ta cikin fushi, ni ba yayanki ba ne, ba gidaje ne, dan wahala kuma masomin maita. Na haka kada na sake jin kin kira ni da yaya. Da fatan kin ji da kyau. Haɗiye kukanta ta amsa da i.
Dan ita kanta bata san sanda ta laƙaba masa yayan ba. Good. To taso mu je ki amsa abin da kike marari, dan dama shine ya kawo ki. Kika shigo min ɗaki. Idanu waje hawayen takaici na zubo mata tace, ni ka ƙyale ni na tafi, bana son ka ce na ce, kuma mugun fatar da kake bibiya ta da shi, Allah ya bi min haƙina, dan ba zan taɓa yafe maka ba. Ɗora kafar sai a saman cinyarta. Ɗaukan kafar sai ya ɗora akan cinyarta, ya danna da ƙarfi. Ta ji zafi, a razane ta saurin ture shi. Ta ja guntuwar rigarsa wacce iyakarta a cinyarta. Fuskarta ya manna ta a jikinsa ya riƙe ta sosai yadda ba za ta iya kwacewa ba. Sai mutsu mutsu take tana dukansa, amma ina yi mata rikon da ba za ta iya kwacewa ba. Sai hawaye ne yake zirara a fuskarta kamar an buɗe famfo. Iskar bakinsa ya hura saman hawayen, ta hanzarin buɗe idonta, ya rage girarsa sama cikin murmushi ya ce, ina jarumtar gami da juriyar taki suka yi? To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.